Kiran sallar juma'a, sannan liman yake fitowa a kiran sallar juma'a. To wannan awa ɗaya da rabin za a kasa gida biyar. Kaga an kasa minti 90 gida biyar, za a samu kusan minti 18 takwas kenan. To wanda daga karkatar rana daga tsakiya ya zamo bai fi minti 18 ba, bai haura minti 18 ba ya tafi juma'a, sai a ce ya tafi a sa'a ta farko. Wanda ya haura minti 18 amma bai haura minti 36 ba, sai a ce ya tafi a sa'a ta biyu. Wanda yake ya haura minti 36 amma bai haura minti 54 ba, sai a ce ya tafi a sa'a ta uku. To haka dai abin yake ta tafiya, za a ƙara kamar wannan mintunan ne yadda aka raba. Shi ne abin da Malikawa suke kai, saboda wajen Malikawa ba a so sammakon zuwa juma'a ba, mutum ya ce tun sassafe zai tafi sallar juma'a. To haka ɗin ba mustahabi ba ne, dan ta iya je ko ya gyangyaɗe ko zuciyarsa ta tsaya wasu wasi da wani abu. Kuma ta yi a ce an so ɗin mutane su ba wasu ayyuka muhimmai a ranar juma'a da tafiya juma'a, shi yasa sai ya zamo rayuwa ta tafi kenan. Ita ko tafiya ta al'umma ai ba a son kowane janibi daga janibin rayuwa ya zamo ya taɓo. A ce komai ana tsayawa da shi, ana kasuwanci, ana sana'o'i, ana ibada, ai shine rayuwa ta yi daidai. Amma ka ce kuma kowa ya bar abin da yake ta ga ibada a ƙyale komai kuma, ai kaga an samu wani nakasu ta wani wajen. To
فإذا خرج الإمام خرجت الملائكة.
idan liman ya fito, to sannan mala'iku sai su zo suna sauraron huɗubar da liman ke karantawa. An ambaci huɗubar zikiru saboda manufa da huɗuba shine gargaɗin bayi da faɗakar da su ga abin da ake nema daga gare su.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
قوله
Da ya ce, yi wanka kamar wankan janaba, ai wanka kamar wankan janaba fi sifati a sifa. An karɓo dai daga gare shi Abu Huraira, Allah ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci ranar Juma'a.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai sa'a a cikin ranar Juma'a da bayan da za a yi a ce an samu bawa wanda yake musulmi ya dace da wannan sa'ar alhali yana tsaye yana sallah ko yana ibada yana roƙon Allah wani abu, sai ko Allah ya biya masa bukatarsa, ya ba shi wannan abin da yake roƙa.
يوافقها عبد وقائم الله إلا أعطاه إياه. وأشار بيده.
Manzo Allah ya nuna da hannunsa cewa sa'ar nan fa ba tsawo ne da ita ba, ƴar kaɗan ce, ƴar kaɗan ce.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
عن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Burda ta ɗan Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce
قال عبد الله أسمعت أباك يحدث
ka ji mahaifinka, yake tambaya Abu Burdata. Ka ji mahaifinka shine Abu Musa al-Ash'ari yana ba da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba da sha'anin sa'a nan da take ranar Juma'a, wadda aka ce duk wanda ya dace da ita yana roƙo wani abu a wajen Allah, to Allah zai biya masa, zai bashi wannan abin da ya roƙa.
قال
Sai Abu Burdata ya ce na ce da shi ƙwarai kuwa.
قلت نعم.
Na ji mahaifin nawa yana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa
رسول هي ما بين أن يجلس الإمام
ita tsakanin liman ya zauna ne akan mimbari har zuwa a gama sallah, har zuwa a gama sallah.
إلى أن تقرأ. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisi, wato an samu zantuttuka da yawa a game da sa'an nan. Akwai zantuttuka wajen guda 20 da wani abu game da sa'an nan ta ranar Juma'a. To, an karɓo daga Aus ibn Aus, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وعن أوس بن قال قال رسول
Ya ce, Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
خرج أيامكم يوم الجمعة
haƙiƙa ranar Juma'a na daga mafificin kwanukan ku.
فأكثروا علي من الصلاة فيه.
Shi yasa akwai wasu malaman ba da suka ce ai ranar Juma'a ta fi har Lailatul Qadari. Ko Lailatul Qadari bata kai ranar Juma'a ba. Yadda wasu malaman suka tafi kenan akai. Za a ga Sayyidi Fatullahi ya kai to haka a littafin sa Fatullahi fi Maulidi Hairi Halqillahi. Haka da Jalaluddin Suyudi ya kawo maganar a littafin sa Nurul Laba ya sa Juma'a. Shi yasa ku yawaita min salati fi daga yin salati a cikinsa gare ni. Ana neman bayi su yawaita yin Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a.
فإن صلاة
Domin duk salatin da kuke min za a bijirar da ita gare ni, za a bijirar da ita gare ni bijirarwa ta musamman. In ba don haka ba, da ayyuka ma na bayi, da kyawawa da munana duk ana bijirar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koyaushe, a koyaushe. Amma wato wannan na ranar Juma'ar bijirarwa ce ta musamman.
رواه أبو
Abu Dawud ya rawaito hadisin da isnadi ingantacce, haka da Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da Hakim duk sun rawaito da hadisin. Ta ranar Juma'a dai Jalaluddin Suyudi musamman ya yi littafi akan farlatta da irin abin da Allah ke bance ta ne, wato Nurul Lamba fi asasil Juma'a, wanda a ciki ya faɗi hasiya abubuwa daban-daban har guda 101 wanda Allah ya keɓanci ranar Juma'a ko daren Juma'a da su. Yana daga wannan cewa mafi yawan malamai yadda hadisi ya nuna sun tafi akan cewa ba a sa a ce za a yi azumin ranar Juma'a ita kaɗai. Haka da cewa ba a so a ce mutum sai daren Juma'a dai kawai ya ce zai tsayi dare. Da sauransu dai cewa Juma'a ta yi daidai da hajji, cewa in mutum ya sadaka ran Juma'a ana ninka masa lada fiye da sadaka da ya ba ran Juma'a ba. Cewa ma duk wata hasana ko sayi'a ana ninka ta a ranar Juma'a. Da wannan abin da hadisin nan ya kawo na cewa ana son yawaitawa daga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yinin Juma'a da daren Juma'a. Da cewa ana buƙata fiye da sauran kwanuka a je gaida mara lafiya, ko a je janaza, ko a je wajen ɗaura aure, ko wajen da ake ‘yanta bawa, to duk an fi son wannan a ranar Juma'a. A kullum ana son aje, amma a ranar Juma'a an fi so. Haka nan kuma cewa ranar Juma'a a wannan ranar ne ake nuna wa wanda suka mutu irin ayyukan da ‘yan uwansu suke. Ana nuna wa wanda suka mutu irin ayyukan da ‘yan uwansu suke a wannan ranar. Haka nan kuma a wannan ranar wanda suka riga suka mutu in aka ziyarce su to sun sani. Amma in ba wannan ranar ba, ba lalle su sani ba. Amma in dai ran Juma'a ne to sun sani. Haka na cewa wanda duk ya mutu ran Juma'a za a rubuta masa ya yi shahada. Haka da cewa arfar da aka yi ranar Juma'a ta fifici arfar da ba ranar Juma'a ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin sa ai ran Juma'a ne tsayuwa Arfa. Haka nan akwai hadisi wanda Aisha ta rubuto daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Dailami ne ya fita hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum baya zamowa mai hankali cikakken hankali sai ya bar wajen hira da yamma ranar Juma'a. Wanda duk zai zama ranar Juma'a da yamma yana wajen hira to alama cewa hankalin da saura. Eh, da saura. Kaga wasu suwaye masu wannan kuwa a yanzu? Ai kaga yan dariƙa. Dan su ne yake suke zuwa zikirin Juma'a. Suke zuwa zikirin Juma'a. To wannan akwai hadisi na Dailami da ya kawo haka. To kuma na ƙarshe dai a cikin abin da za a faɗa na daga wanda shi Suyuɗi ya kawo, don ya kawo har abu 101 ne. Shi ne hadisin da Khatibul Bagadadi ya ruwaito a Tarihu Bagadad, wanda daga Jabiru na Abdullahi, Jabiru ya ce an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata addu'a. Addu'ar ita ce la ilaha illa anta ya hannanu ya mannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Sai manzo Allah ya ce ai wannan addu'a ce da duk wanda ya ta sa'a guda ranar Juma'a, duk wanda ya zauna ya ta sa'a guda, to bukatarsa in a nisan yamma take shi yana nisan gabas sai Allah ya kawo masa buƙatar tasa. La ilaha illa anta ya hannanu ya mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. To alhamdulillah, wato abin da ya kawo kenan a taƙaice. Da? To wanda suke wajen tsayuwar Arfa, ai da ba a matsayin matafiya suke, ai wanda yake matafiyi Juma'a ta sure a kansa, shi yasa ba su yi sallar Juma'a ba, tunda a matsayin matafiya suke. To, alhamdulillah. Babin cewa an so idan wani abu ya afku ga bawa ya sujada don godiya ga Allah, wato abu na farin ciki ya afku ga Bawa to ya sujada don godiya ga Allah.
عند رسول نعمة
Yayin afkuwar ni'ima wadda take a fili.
أو اندفاع البلية.
Ko ijewar musiba zahiratin wadda take a fili.
عن سعد بن أبي وقاص.
An karɓi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna, wanda kuma yake shine ƙarshen sa a wafati, yi wafati hijira ta 54.
رضي الله.
Allah ya gare shi.
قال:
Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka muna nufin Madina.
خرجنا مع رسول من مكة ومن المدينة. ولما كنا قريبا من الزرارة
Yayin da muka je kusa da gu da ake ce da shi Azuwa Za a.
نزل.
Akwai masu faɗa haka a wani nusohin, akwai kuma nusar cewa Azuza'a, kamar da buka kenan. Sunan waje ne. Akwai kuma nusar ma wanda suka ce Azuwa Zato, Azuwa Zato. To waje ne dai da ke tsakanin Makka da Madina. Ya fi kusa da Makka wato fiye da Madina, ya fi kusa da Makka fiye da kusancinsa da Madina.
نزل.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sau ga dabbarsa daga taguwar da yake kai, sannan ya ɗaga hannunsa
ثم رفع يديه. فدعا الله ساعة.
ya roƙi Allah sa'a guda.
ثم خر ساجدا.
Sannan bayan ya gama addu'ar sai muka ga ya sulmiya yana mai sujada.
فمكث طويلا.
Ya sujada ya daɗe.
ثم قام.
Sannan ya ɗaga daga sujadar, ya ɗaga hannayensa sa'a guda.
فرفع يديه. ثم خر.
Sannan ya sunkuya ya sake sulmiya yana mai sujada.
فعله ثلاثة.
Ya aikata haka har sau uku.
قال:
Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, hakika ni na roƙi Ubangiji na,
إني سألت ربي وشفاعة لأمتي.
na nemi a bani ceto ga al'ummata.
قال: أني ثلث أمتي.
Sai Ubangiji ya ce ya bani cewa zan ceto ga kashi ɗaya cikin uku na al'ummata.
فخررت ساجدا
Shi yasa na sunkuya ina mai sujada ga Ubangiji na don godiya ga wannan abin da aka yi min.
لربي شكرا. ثم رفعت
Sannan na daga kaina, na roƙi Ubangiji na dai ga al'ummata.
فسألت ربي فأعطاني ثلث.
Ya sake bani cewa to ina da damar in ceto a cikin sulusun al'ummata, ɗaya bisa ukun al'ummata, in an haɗa da wancan kaga ya zama biyu bisa uku kenan.
فخررت ساجدا
Na sake sunkuyawa ina mai sujada ga Ubangiji na don godiya.
لربي شكرا. ثم رفعت رأسي.
Sannan na daga kaina,
فسألت ربي لأمتي.
na sake roƙon Allah ga al'ummata cewa a bani ceto daga al'ummata.
فأعطاني الثلث الآخرة.
Ya bani sulusin na ƙarshe, ya zamo an yadda in ceto a baki ɗayan al'ummata.
خررت ساجدا.
Sai na sunkuya na mai sujada ga Ubangiji.
رواه.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, wannan shine asali a cikin sujudu shukur.
لا.
Yin sujada ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai da yawa sun tafi akan cewa yin haka mustahabi ne. Amma kamar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ko da abin ya afku, ai bai huce ya afku sau ɗaya ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin manyan sahabbansa Abubakar, Umar, an yi abubuwa da yawa na munna, amma ba a ruwaito daga gare su sun sake wannan sujjadar ba ko sun yi wannan sujjadar ba. Shi yasa shi Imam Malik ya tafi akan cewa yin sujjadar karahiya ce. Wato kurahu sujudu shukrin, kamar yadda za gani a Muhtasar, cewa aiki ai bai dore da ita ba, cewa abin da yake mustahabi za a tabbatar da mustahabin sa sai abin da aiki ya dore da shi. Abu dan an ruwaito sau ɗaya kawai, to an ruwaito shi sau ɗaya, amma ba zai zama hujja ba. Amma dan Shafi'awa in dai an ruwaito abu ko sau ɗaya ne, ai ya zama hujja. Dan a wani waje an ce ba a yi ba, wannan ba wai ya nuna cewa ba hujja ba ne. To babu farla jami laili, to wannan babi ne a cikin farlar tsayuwar dare.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce
من الليل فتهجد به نافلة لك عسى ربك مقاما محمودا.
da ka tsaya kai tsayuwar dare kana salloli da karatun Qur'ani, wannan ƙari ne aka yi ma ya Rasulallah, shi yasa kai tsayuwar daren a haƙƙinka wajiba ce. Haka wasu suka ce ma'anar wannan, amma wasu suka ce da aka ce na filatan laka, Abinda ake nufi wato yin ibadar ƙari ne kawai gare ka. Sauran masu ibada duk suna ibada ne don neman a kankare musu zunubai. Kai ko a haƙƙi ai ba wani zunubi, ba wani zunubi, shi yasa duk abin da kai kayi ƙari ne. Haka wasu suka ce cewa nafila tallaka. Asa an yaba saka rabbuka, ya kusata Ubangijinka ya tsaye da kai makaman matsayi mahamuda da dukkan halitta tun daga farko har ƙarshe za su yabe ka a wannan matsayin da za ka tsaya musu. To, wakala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع.
bayi na Allah wanda suka ba da gaskiya da ayoyin Allah yakan zamo wato haƙurƙuransu suna nesa daga makwanci da daddare, suna jin daɗin kwanciyar amma tare da haka suke tashi su tsaya su bauta wa Allah. Inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza zukkiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tatajafa junubuhum anil maraji yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu khawfa don jin tsoro daga azabarsa wa ɗama'an da sa rai a cikin ladansa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga duk irin abin da muka azurta musu shi. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yun. Kai ba wata rai da ta san irin abin da aka yi musu tanadi na daga abin da zuciyarsu za ta ji daɗi da shi. Jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon aikin su kyakkyawa.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa dai a cikin haƙƙin mummunai.
كانوا قليلا من
Kai, mummunai na haƙiƙa sun kasance baccin da suke da daddare ɗan kaɗan ne, ba zama suke ba kwanciya suke su ta shirgar baccinsu ba, a'a tashi suke yi su ga sun yi ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna munajati da Allah. Wanda aka ce tsayuwar daren nan abu ne muhimmi, kuma a wani waje ma an sake kawo magana dai a Qur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yabtuna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wa'annan da suke kwana ga Allah suna masu sujjada suna masu tsayuwa, suna masu sujjada suna masu tsayuwa. Shi yasa ake faɗa ku da kuke mai da dare duk tsawon sa ya koma gajere gare ku saboda bacci kawai kuke shirga da bacci. Ya kamata ku farka daga wannan abu da kuke, ku zamo daga mutane masu soyayya, masu so ga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya yi tajalli yana ta kira, wa zai roƙe ni in amsa masa, wa zai tambaye ni in bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa, amma kai ka kwanta kana shirgar bacci. Me kake nuna kenan? Kamar ka nuna kai duk baka da wannan buƙatar a wajen Allah. Inda kana da ita ai sai ka tashi, sai ka tashi ka tsaya ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. To kuma yanzu sai zama wani sharri na shaiɗan. Sai mutum ya zama yana kwancen ba bacci yake ba, amma kuma ya tashi ibadar ya kasa, amma waswasi yana ta sake-sake lamarin duniya ya zai yi ne. Gashi Allah subhanahu wataala yana cewa duk abin da ya dame ka to ka tashi ka roke ni manzon baka. Amma mutum ya kasa tashi sai dai sake-saken yake ta yi a zuciyarsa, ga idansa biyu amma kuma ya kasa barin kwanciyar ya miƙe ya ibada, sai dai ya ta sake-saken kamar wannan ne zai fidda shi. To wa an Aisha, an karɓo daga Aisha, Allah dagare ta, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwar dare
الله قال النبي يقوم إلى لا تتفكر.
kumbura.
فقلت له: لم تصنع هذا يا رسول؟
Nace da shi, me yasa kake aikata wannan ya Rasulullahi?
غفر لك ما تقدم.
Hakika ko kai an ce ba ka da laifi da can ba kuma za ka yi laifin ba nan gaba.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أفلا أكون عبدا شكورا؟
ba na zamo bawa ba mai yawan godiya ga Allah tunda an ce ba ni da laifin ai sai in tsaya in godiya ga Allah akan wannan ni'imar da aka yi.
متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
الله
An kama daga Sayyidina Ali Allah da gare shi
أن النبي صلى الله عليه وسلم
akwai ƙare ko an Mugira shi na hau na hau. Akwai hadisin da ya zo daga Mugira kamar wannan shi ma dai muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
نعم.
وعن علي رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya kwankwasa masa ƙofa da Sayyidatina Fadima da daddare.
عنه
Ya ce da su, ba kwa tashi ku yi sallah ba, ku tashi man ku yi sallah.
قال تصليان؟ متفق عليه.
Hadisin na Bukhari da Muslim sun ruwaito shi.
نراقه.
Ma'anar ɗarakahu a tahu laila, ya je masa da daddare.
وعن سالم بن عبد الله
An kaba daga Salim ibn Abdullahi dan Umar ibn al-Khattabi.
رضي الله عنه.
Allah dagare su.
عن أبيه.
Ya karbo daga mahaifinsa shine Abdullahi Ibn Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Wato shi Salimu jikan Sayyidina Umar yana da matuƙar kama da ubansa a wajen tsarin tafi da rayuwa. Wasu a cikin malamai suna cewa shi ne ɗaya daga cikin fuqaha usabatu na Madina. Wasu ko ba sa lissafawa da shi a cikinsu, amma dai an gama akan cewa malami ne babba. Yana cikin manyan tabi'ai. A zancen da ya fi ƙarfi ya yi wafati ne hijira ta 106. Ya yi wafati hijira ta 106. To cewa annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
نعم نعم الرجل
Abdullahi kai Abdullahi mutum ne na kirki.
لو كان يصلي.
Ina ma da a ce yana sallah da daddare. Ina ma da a ce yana sallah da daddare.
قال سالم:
Salim ya ce
كان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا.
Abdullahi ya kasance Abdullahi bin Umar ya zama tun da ya ji wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya yin bacci da daddare sai dan kaɗan. Duk yawan mafi yawan daren nasa ibada yake, ibada yake. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن عبد الله
An kabar daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya dagare su.
قال: قال رسول الله:
Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Abdullahi, ka zamo kamar wani.
يا عبد الله، لا تكن مثل فلان، كان يقوم الليل
Wani ɗin da can yana tsayu dare, amma ya dawo daga baya ya daina, ya dawo daga baya ya daina.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Kaga wannan hadisin ya ƙunshi cewa abin da bawa ya saba yi na aikin alheri ai ya ƙoƙari ya dore akai, ba a ce ya bari ba. Shi yasa ba sharri irin a samu mutum yana aikin alheri a zuga shi a ce wai sai ya bar wannan aikin ne ma ai zai tsira. An samu mutum kullum yana istighfari, yana salati ga annabi, yana hailala safa da yamma, amma a ringa zuga shi wai ai sai ya bar wannan ne ma zai zama na Allah. Wal iyazu billahi.
وعن ابن
Dan kamar daga Abdullahi bin Mas'ud Allah ya kara yadda gare shi ya ce
عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل
an ambaci wani mutum a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya yi bacci tsawon dare bai tashi ba har sai da gari ya waye.
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan mutum ne da shaidan ya bawali a kunnuwansa shi yasa ya kasa tashi.
رجل أو قال في أذنه.
Ko a kunnensa ɗaya ko a kunnuwansa duk guda biyu ko guda wato ko guda ɗaya.
متفق عليه.
Ya kuma irin wannan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wasu wa cikin bayan Allah sai Allah ya nuna musu abin ma mirara. Sai dai Abdul Wahhab Sha'rani yake faɗa a littafinsa Uhudul Muhammadiyya. Yace wata ran a cikin wanda suke a zawiyarsa ya ga wani da safe da ya tashi bayan alfijir ya keto da ya tashi sai ga bawalin na shaidan yana kwararowa daga kunnensa. Kaga irin wannan nunawa kenan a nuna wa bawa abin da daman duk annabi ya faɗa dai gaskiya ne. Abin da duk annabi ya faɗa gaskiya ne ko ka gani ko baka gani ba wanda Allah ya nufa su sai su ga abin ma mirara sai ya zama an nuna musu abin mirara. To
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
يأتي الشيطان على
kafiyatu ra'si ahadikum shaidan yana yin kulli a ƙeyar kan ɗayan ku idan bawa ya bacci lokacin da ɗayan ku ya bacci sai shaidan ya zo ya kulli a kansa kulle kulle har guda uku
أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد يضرب على كل عقدة
da yake yin bugu bisa duk wani kullin da ya cewa da fa ragowar dare akwai ragowar dare mai tsawo gare ka farko ka ci gaba da baccin ka kakka tashi in mutum ya motsa kamar zai tashi shikenan sai shaidan ya faɗa masa ai da saura ai da saura.
عليك ليل فإن استيقظ
Idan Allah ya sa bawa ya saba umarnin nan na shaidan ya tashi ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala sai ɗauri ɗaya daga cikin ɗaure-ɗauren ta kwance.
فذكر حلت عقدته. فإن تورع
In yi alwala Sai wani ɗaurin ma ya sake kwancewa.
إن صلى
Idan ya yi sallah sai wani ɗaurin ya sai kulle-kullen da shaiɗan ya gaba ɗaya su kwanci.
فأصبح نشيطا.
Sai bawa ya wayi gari yana cikin nishaɗi da yiban nafsi, mai daɗin zuciya, zuciyarsa ta zama akwai kwanciyar hankali.
نعم. وإلا
Idan ko ba haka ba, bai tashin ba, ya ji wannan zigar ta shaiɗan cewa ka bari man ka tashi nan gaba, har gari kuma ya waye.
أصبح.
Sai ya wayi gari yana mai mummunan zuciya, ba daɗi a zuciyarsa, yana cikin kasala.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عافية الرأس.
Kafiyatu rasi ahiruhu ƙarshe yana daga gare shi kafiya ta baiti, wato ƙarshen baitin.
وعن عبد الله بن سلام
An karɓi daga Abdullahi bin Salamin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce: ya ku mutane, ku yaɗa sallama.
أيها الناس أفشوا السلام
Duk wanda aka gani a yi masa sallama, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Ku ciyar da abinci.
وصلوا بالله.
Ku tsaya ku yi ta sallah da dare wannan su niyam, alhali wasu suna bacci. In kun yi haka kwa shiga aljanna lami lafiya. Kwa shiga aljanna lami lafiya. Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Haka ba Imam Ahmad da Darimi da Ibn Abi Shaybata da Ibn Majah duk sun ruwaito hadisin.
وعن أبي هريرة رضي
In karɓar daga Abi Hurairah, Allah ya dagare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da Ramadana, mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan yin azumi a watan Allah mai alfarma.
الله عنه الصيام الله وأفضل الصلاة
Na wato watan Muharram. Wasu suka ce watan Muharram ɗin shi kadai ake nufi a nan. Wasu kuma suka ce dukkan watanni masu alfarma ma sun shiga, duk guda hudun nan. Mafificiyar sallah ba da farilati, bayan sallah ta farilla, sallah da daddare, mutum ya tashi ya tara filfili da daddare, wadda sallah ta fi kowace sallah in ba ta farilla ba.
الليل. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓi daga Abdullahi Umar, Allah ya dagare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce sallar dare ana yin raka'a biyu ne a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama.
النبي صلى الله عليه وسلم الليل فإذا خفت الصبح
Wato kamar a masaban mu kaga ko mu wannan sallah inda rana ne nafila za a iya yin raka'a huɗu kenan a yi sallama, ya zama ba a yi sallama a raka'a biyu ba. To amma wannan sai aka ce mafhumin ba za a yi aiki da shi ba, dai ya zo ne don amsa tambaya, yadda shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a cikin Alfiqh Usuli: wala jawaba sa'ilin muayyani nahau salatil layli masna latani. Wato ba aiki da mafhumi wanda yake ya zo daga amsa tambaya. To
Da ai huɗu duk gaba ɗayan su an musu ke.
na eh, kowace sai a mata sura ai, tunda ai inda aka ce ai sura raka'a biyu na farko, biyu na ƙarshe, ba a yi a sallah ta farilla amma ba na fila ba. To dan fai za ta suha, in ka ji tsoron asuba za ta keto gare ka, fa wutar bi wahidati, kai wuturi da raka'a ɗaya, sai ka zawo raka'a ɗaya ta wuturi.
Wa anhu.
Muttafaqu alai, hadisi da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
Wa anhu.
Aka bi daga Abdullahi Umar dai.
Qala.
Abdullahi Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da dare raka'a biyu biyu.
Wa yutir bi raka'a.
Wato duk raka'a biyu ya sallama, duk raka'a biyu ya sallama, yana wuturi da raka'a ɗaya.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sha a wata ya zama ba a yi bai azumi ba.
كان جنة.
Allah ya so min har mu ringa zaton cewa watakila ma har watan ya kare manzon Allah ba zai azumi ba a cikinsa.
ويصوم.
Manzon Allah kuma yakan yi azumi a wata har mu ringa zaton cewa watakila har watan ya kare duk da azumi zai kare a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان لا تشاء أن تراه من الليل
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba ka son ka gan shi yana sallah da dare sai ko ka gan shi. In dai ka so ka gan shi yana sallah da daddare, to duk sanda ka farka ko za ka ga yana sallah. Ba wani lokaci da za ka ce ka farka yau, ka farka gobe, ka farka jibi, amma baka ga manzon Allah yana yin sallah a wannan lokacin ba.
ولا نائم.
Haka nan kuma ba ka son ka gan shi yana bacci sai ka gan shi yana bacci. In dai ka so ka gan shi kuma yana baccin, sai ka ga yana baccin. Wannan yana nuna kenan cewa yakan yi ibada da yawa a daren, tare da haka kuma yakan yi bacci. To.
البخاري.
Buhari da Muslim, Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta,
رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yi sallah raka'a 11.
يعني في الليل.
Tana nufin sallar da yake da daddare.
ينزل السجدة من ذلك ما يقرأ
Ahadukum hamsina ayata. Manzon Allah in yi sujjada da daddaren nan a sallolin nan da yake 11, yakan zauna a sujjada gwargwadon yadda ɗayan ku zai karanta kamar aya 50. Gwargwadon yadda ɗayan ku zai karanta aya 50 kafin a ce ya daga kansa.
قبل أن يرفع رأسه، ويركع ركعتين،
Yana yin kuma raka'a raka'a biyu kafin sallah asuba.
ثم يرتجع على شقه الأيمن
Sannan ya gida bisa ɓari jikinsa da dama har mai kiran sallah mai sanar da shi cewa za a tada sallah ya zo masa, shine Bilalu.
حتى يأتي ابن وقوله.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعنها
An karɓo daga Aisha dai ta ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana daɗe a watan Ramadan ko a waninsa bisa raka'a 11.
قالت: ما كان رسول ركعة يصلي أربعا.
Da farko yana yin salloli raka'a huɗu.
فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Kada ka ce za ka yi tambayo daga irin yadda manzon Allah yake kyautata su ko yake tsawaita su, wato duk bayanin da za a yi ma yadda yake kyautata su yake tsawaita sun ya wuce haka.
ثم يصلي أربعا.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake yin sallah raka'a huɗu.
فلا تسأل عن حسن.
Kakka ce za ka tsaya tambayo daga yadda manzon Allah yake kyautata su ko yake tsawaita su.
ثم يصلي سبعا.
Sannan ya sallah raka'a uku.
فقلت:
Na ce, ya Rasulallahi, yanzu ashe kakan yi bacci kafin kai wuturi?
لا تنام قبل. فقال:
Wato ita Aisha kamar tana cikin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu su yi wuturi tun kan su yi bacci. To shine take tambayar sa, to kai na ga kamar kana yin wuturi, kana yin bacci ba kai wuturi ba. Gala sai ya ce da ita, ya Aisha, to ya Aisha,
إن عيني
ta nama ni bacci na ai ba irin baccin ku ba ne. Idanuna ne suke bacci, wala namu kalbi, alhali zuciyata ba ta bacci. Shi yasa wannan yana daga hasa'isul anbiya'i. Wannan ne yasa aka ce su annabawa dan sun yi bacci alolarsu ba ta warware ba. Duk tsawon baccin da annabi zai yi alolarsa tana nan tare da shi tunda zuciyarsa ba ta yi bacci ba.
متفق.
Buhari da Muslim ba ta bacci. Shi yasa wannan yana daga hasa'isul anbiya'i. Wannan ne yasa aka ce su annabawa dan sun yi bacci alolarsu ba ta warware ba. Duk tsawon baccin da annabi zai yi alolarsa tana nan tare da shi tunda zuciyarsa ba ta yi bacci ba.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Aisha da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin bacci farkon darensa.
ينام أول الليل ويقوم آخره
Ya tsaya a akhirahu a ƙarshen darensa ya yi sallah ya ta nafilfile.
ويصلي. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن
An karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lailata a wata dare.
قال: صليت مع ولم يزل قائما
Na tsaya tare da shi yana tsaye ya daɗe ya daɗe ya daɗe bai gushe ba a tsayar har ne nufin wani aiki mummuna.
حتى هممت بأن قيل: ما هممت؟
Aka ce da shi, a wani aiki ne mummuna wanda kace ka yi nufin ka yi?
قال: هممت أن أجلس.
Ya ce na yi nufin in koma in zauna in ƙyale shi shi a tsaye. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن حذيفة رضي الله
An karɓo daga Huzaifatu, Allah ya gare shi, ya ce
قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة
na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata dare ya buɗe da Bakara.
فتح البقرة، فقلت: يأتي
Na ce in ya kai aya ta 100 zai ruku'u.
ثم مرة.
Da ya kai aya ta 100 ba sai ya miƙe ba.
فقلت: صلي بها في
Sai na ce wataƙila bakaran nan ita ce zai karanta a raka'a. In ya so ya kai ƙarshe ya ruku'u.
أمر.
Da ya kai bakara ba sai na ya ci gaba ba.
فقلت: يركع بها.
Da ce ko zai yi ruku'u da ya kawo ƙarshen.
ثم افتتح النساء
Sannan bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai bakara sai ya buɗe suratul nisa'i kuma.
فقرأها،
Ya karanta ta tun daga farko har ƙarshe duk wannan a raka'a ɗaya.
وافتتح.
Sannan kuma ya buɗe Ali Imrana ita ma ya karanta ta.
يقرأ مترددا.
Yana karatun ko da sannu-sannu ba da gaggawa ba.
إذا مر بآية.
In ya wuce da aya fiha tasbihu da yake ta zo da tsarkake Allah, yakan tsaya ya tasbihin.
وإذا مر بسورة.
Idan ya wuce da abin da ya dace a roƙa sai ya tsaya ya roƙa.
وإذا مر.
In ya wuce kuma da abin da ya dace a nemi tsari daga gare shi, ta waza sai ya nemi tsarin daga gare shi.
ثم ركع.
Sannan bayan da ya gama Ali Imrana sai ya ruku.
فجعل يقول.
Ya haɗe yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim.
فكان ركوعه.
Ruku'un daɗewar da ya a ruku'un sai zama ya kusan daɗewar da ya a tsaye.
ثم قال: الله.
Sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu.
ثم قام
Sannan da ya ɗaga daga ruku'un ya daɗe a tsaye kusan daɗewar da ya a ruku'un.
قريبا من. ثم سجد.
Sannan ya sujada ya ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
قال: فكان سجوده.
Sujada tasa ta zama kusa da tsayuwar tasa. Muslim ya ruwaito hadisin nan.
وعن جابر
Ya karɓi daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin salloli wata sallah ce tafi, ko a cikin sallah wani abu ne yafi?
إلى رسول الله. قال:
Kala, sai manzo Allah ya ce tsawaita tsayuwa, tsawaita tsayuwa yafi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
مراد بالقنوت
Abinda ake nufi da kunuta a nan tsayuwa.
يا
To wannan hujja kenan ta cewa ashe tsayuwa ta fi. Wasu kuma suka ce ai sujada ta fi. Su ma akwai hadisin da yake shaida musu, kamar hadisin da ya gabata gare mu a ƙaramin ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, cewa ashe wannan a daɗe a sannan ya fi. To shi yasa aka samu saɓani tsakanin malamai, ko da a masaban mu akwai saɓani ga mai yin sallah ta nafila wanne ne ya fi, ya tsawaita tsayuwa ko ya tsawaita sujjada. To
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص
an karɓa daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ficiyar sallah, mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah irin sallar da Annabi Dawud yake da daddare.
أن رسول الله أحب الصلاة إلى وأحب
Mafificin azumi zuwa ga Allah, wato azumi na nafila, irin tsarin azumin Annabi Dawuda.
كان ينام نصف الليل.
Annabi Dawud ya kasance yana yin bacci rabin darensa, sai kuma ya tashi ta nafilfili sulusin daren, sai kuma ya bacci sulusin daren.
ويقوم وينام ثلث. ويصوم يوم.
Shi yasa daren nasa kasawa uku yake, kashi biyu yana bacci, kashi ɗaya ko yana ibada. Wai su yana azumi rana ya sha kuma kashe gari. In yau ya azumi gobe sha zai, in kuma yau ya sha gobe da azumi zai tashi. Baya jera rana biyu yana azumi, kamar yadda baya jera rana biyu yana sha.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن جابر
An karɓi daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya dagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
قال: إن في الليل لساعة
lalle akwai wata sa'a a cikin dare
لا يوافقها رجل مسلم
da bayan da za a yi mutum musulmi ya dace da wannan sa'ar yana roƙon Allah wani alheri ko a lamarin duniya ne ko a lamarin lahira, sai ko Allah ya bashi wannan alherin.
أو وذلك.
Wannan kuwa yana afkuwa a duk dare, duk dare ana samun wannan sa'a.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
Aka yi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce idan ɗayan ku ya tashi da daddare
إذا قام فليفتتح الصلاة.
ya buɗe sallarsa da raka'a biyu hafifa ta yi sauƙaƙa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله
Mun karɓo daga Aisha, Allah ya gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare zai da fulfuli yakan buɗe sallarsa da raka'a biyu sauƙaƙa.
عنها رسول الله.
Muslim ya ruwaito hadisin.
وعنها رضي
An karɓo daga Aisha dai, Allah ya ƙara yadda gare ta, kala ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan nafilar da yake da daddare ta tsere masa bai ba, kamar saboda rashin lafiya ko wani dalili,
رسول الصلاة من الليل صلى من النهار 12 ركعة.
yakan sallah da rana raka'a 12.
رواه مسلم.
A Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله
An kaba daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda gare shi.
قال رسول
Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bacci daga abin da ya saba yi na ibada ko wani abu daga abin da ya saba na ibada, ya zo da wannan ibadar tsakaninsa da sallar asuba da sallar azahar, za a rubuta masa kamar da a ce da daddare ya zo da ibadar.
نام عن حزبه أو عن شيء فله وله رواه.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
رسول الله رجلا قام من الليل.
Sallah Allah ya ji kan mutumin da ya tashi ya tsaya na fulfili da daddare.
نعم.
Wa ai kazan ratahu, bayan shi din ma ya tashi ya tada matarsa ita ma ta yi sallah.
فإن أبت نراها في وجهه
In ta ki ta tashi, ya yayyafa ruwa a fuskarta don ta tashi. To wanda ya haka Allah ya ji kansa, Allah wato Allah ya sa shi a cikin rahamarsa.
ورحم الله امرأة
Kuma Allah ya ji kan mace da ta tashi da dare ta yi sallah ta tada mijinta.
قامت من الليل فإن أبت نراها في وجهه الماء.
In ya ki tashin, ta yayyafa ruwa a fuskarsa don ya tashin ya sallah.
رواه أبو داود.
Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingantacce. Haka Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibbana da Hakim duk sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abu Huraira dai, kuma an ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya gare su, suka ce
عن أبي سعيد رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
إذا أيقظ الرجل أهله
idan mutum ya tada iyalinsa da daddare, ya tada matarsa da daddare, suka yi sallah da shi da ita, ko ya sallah raka'a biyu jami'an gaba ɗaya tare da ita, sai a rubuta su a cikin masu ambatan Allah maza da mata.
صلى صلى ركعة باب. رواه أبو
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadi ingantacce.
داود. وعن عائشة
An karɓi daga Aisha, Allah ya gare ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya gyangyaɗi alhali yana sallah, idan ɗayan ku yana cikin sallah ta dare sai ya ji gyangyaɗi ya kama shi, to ya kwanta
النبي إذا نعس أحدكم فليرقد حتى يذهب عنه النوم،
har sai baccin ya tafi daga gare shi.
فإن أحدكم إذا صلى
Domin ɗayan ku idan ya zama ya ci gaba da sallah alhali yana gyangyaɗi, bai sani ba, ta yi zama yana sanya istighfari sai ya yi mummunan addu'a ga kansa a maimakon istighfari.
لعله يذهب
Tunda halin bacci mutum ya gane abin da yake fita daga gare shi.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال رسول الله
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا قام أحدكم من الليل
idan ɗayan ku ya tashi yana tsayuwar dare,
استعجب القرآن.
sai ya zamo Ƙur'ani ya kasa faɗar gaba.
نعم، فلم يدري ما يقول.
Bai san me zai faɗa ba saboda gyangyaɗi da yake ji.
فليرتجع.
To ya kwanta ya huta, ya kwanta ya huta. Don shi Ƙur'ani ana buƙatar a karanta shi ne da lura. To mutum yana karantawa da kyar da kyar, yaushe ba zai lura? Ta yi yana wannan wajen ba sai ya bari ya koma nan wajen bai sani ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah. Abin cewa an so a tsaya watannin, wato dararen Ramadan. A tsaya a cikin dararen Ramadan a yi ibada.
نعم، والتراويح.
Wannan ake kira sallah ta asham.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Wato ita a wajen wato Shafi'awa suka ce wanda suke ba mutanen Madina ba su yi raka'a 20, sallama 10, kamar yadda sahabbai suka gama a kai a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ko bayan nan su yi wuturi wa shafa'i da wuturi raka'a uku. Amma idan mutanen Madina ne to su sai su ƙara raka'a 16 a kai, ya zama su raka'a 36 kenan. Haka Shafi'awa suka fi so. Muku a masaban mu ana yi ne wato 20 ɗin ko da ga mutanen Madina, cewa ba lalle dan mutanen Madina ba ne sai sun yi ta 36. Ko da yake a masabata ma akwai kauli da haka cewa kamar yadda mai risala ya kawo. To
عن أبي
an karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tsaya watan Ramadan nan ba da gaskiya da neman lada wajen Allah, Ta gafarta masa abin da ya gabata daga laifuffukansa.
من قام رمضان
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Huraira dai Allah ya dagare shi ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwaɗaitarwa a cikin tsayuwa wadda ranar Ramadan.
قال: قال رسول في قيام رمضان من غير أن يأمركم فيه.
Bi azimatin, ba tare fa da ya ce dole ne a yi tsayuwar ba, yana cewa dai ya dace ƙwarai, ya kamata ƙwarai a yi tsayuwar.
فيقول: من قام رمضان
Ya ce, wanda ya tsayo watan Ramadan don ba da gaskiya da neman lada wajen Allah, a gafarta masa abin da ya gabata daga laifuffukansa.
فله.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
باب فرض قيام ليلة القدر.
Babin farlar tsayawa daren Lailatul Qadari.
وبيان قيام لياليها.
Da kuma bayani a cikin dararen Ramadan, wane dare ne aka fi sa ran ya zamo shi ne daren Lailatul Qadari.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce,
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
hakika mu ne muka saukar da Qur'ani a daren Lailatul Qadari. An saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya gaba ɗaya. Sannan kuma aka ringa saukar da shi da kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ke faruwa. Me ya sanar da kai wato darajar da take cikin Lailatul Qadari? Ai Lailatul Qadari ta fi dara watanni 1000. Ta fi watanni 1000. Domin me? Mala'iku na sauka a cikinsu a cikin wannan daren tare da babban mala'ika, shine mala'ika Jibrilu, ko wasu nau'i ne na daga mala'iku su ake kira ruhu da yardar Ubangiji, suna sauka da duk wani lamari wanda yake an kaddara a wannan shekara. Ita kam aminci ce har zuwa lokacin da alfijir ya keto. Wa qala ta'ala, Ubangiji kuma tabaraka wa ta'ala ya ce,
في ليلة مباركة.
hakika mu ne muka saukar da Qur'ani a dare mai albarka. Mu mun kasance masu yin gargaɗi. Daren da yake a wannan daren ne ake raba duk wani lamari wanda yake gwani, halin kasancewar lamarin ko daga wajenmu.
وعن أبي
An karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu.
عن النبي.
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, wanda ya samu ya tsayuwa da Lailatul Qadri dan ba da gaskiya da neman lada wajen Allah, a gafarta masa abin da ya gabata daga laifukansa.
قام ليلة فله ما تقدم. متفق عليه.